Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya ikhwanul muslimina. Yau ma dai ba za mu fasa ba akan abin da muka ta saba ƙoƙarin kawowa ga dukkanin 'yan uwa musulmai akan dukkan matsalar da suke bibiyan dukkan ɗan adam da Allah ya nufe shi da rayuwa, to tabbas ya da wasu cututtuka daban-daban ko irin wanda Allah ke jarabarsa da shi. To yau dai mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba akan dai matsalar da ta fi shahararwa a cikin al'amuran mutane. Mutane sun yi ƙoƙarin ɓoye ta domin su fitar da ita ganin kamar wani abun kunya ne ko kuma aibu ne a gare su. Kuma ita ce mutuncinka, kuma ita ce darajarka a matsayinka ɗa namiji. Shi ne matsala abin da ya shafi gyaran gida da sauransu. Kuma mutane suna jin kunyar furtawa a hakan su tambayi mutane ko kuma su samu hanyar wannan ɗinsu. Yawan da suka yi ƙoƙari ɗaya daga cikin kaɗan suke zuwa suke tambaya irin mu, muke ba su fa'idodin da ya dace da su, muke ƙoƙarin taimakon juna da juna akan wannan matsalolin da ake kai. To ba mu ƙasa a gwiwa ba, insha Allah za mu ci gaba da ƙoƙarin taimakon 'yan uwa akan wannan matsala tamu da ta shahara cikin zuriya dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya da kan wannan matsalolin. To in Allah ya yarda mu ci gaba da ba da fa'idodi da taimako akan wannan matsala da suke faman addabar 'yan uwa musulmi baki ɗaya. To wannan matsalar ba ita ba ce dai za mu ce ko mu ce ƙanƙancewar gaba da rashin girman gaba da rashin ƙarfin gaba, duk suna iya addaban dukkan ɗan uwa baki ɗaya akan wannan usulubin matsaloli nasu da suke damun mutane. To insha Allah muka ce za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da taimakon 'yan uwa akan matsaloli daban-daban da kuma hanyoyi masu sauƙi wanda mutum zai amfani da su domin ya samu waraka da yardar Allah. Ba za mu gaza ba a kan shirin nan mai albarka mai suna Dr. Ishaqa Ya Salam. To insha Allah za ta ci gaba da ƙoƙarin kawo muku fa'idodi za su amfani kowa da kowa, dukkanin wani ɗan uwa musulmi baki ɗaya akan wannan fa'idodi masu albarka. To Allah mu ikon kuma faɗa, Allah mu ikon ci gaba da taimakon 'yan uwa akan wannan shirin namu mai albarka. To yau dai fa'ida ba wata fa'ida ba ce mai wahala ba, sai dai za mu kawo muku, muna kawo abubuwa biyu ne ko uku wanda mutum zai ƙoƙarin haɗa su domin ya ci gaba da rayuwarsa cikin sauƙi da yardar Allah. Wannan dai amfani da wani abun ba wani abu mai wahala zai nema ba, abu ɗaya ne ko zuwa biyu ko guda uku za mu ce. In an yi mata abu biyu ko uku za mu ce dai duk wanda ka amfani da shi za ka ji daɗi kuma za ka yi nasara da yardar Allah. Wannan dai na farkon dai yana da matsala dai abin da ya shafi ƙanƙancewar gaba da rashin girmanta da rashin kuzari. To za ka yi amfani a kan wannan fa'ida tamu da muka ɗora ta kai, kuma akan insha Allahu za a ji daɗi kuma a yi nasara. To na farko dai za ka amfani da wannan fa'ida tamu kuma da yardar Allah shi ne abin da za ka ɗauka. Za ka iya samun citta mai koko. Ina fatan kun san citta mai koko ko kuma faɗe ta turanci ginger mai koko. In ka je duk gun Islamic 'yan koli za ka iya samun ta, ko kuma samu gun Islamic medicine za ka iya samun garinta. Abin da ake so a samu kenan na farko. Sannan kuma na biyun za ka iya samun namijin goro. Namijin goro shi ma za ka iya samun sa a gun masu kayan gwari ko kuma masu saida goro, shi ma za ka iya samun sa da yardar Allah. To in ka same su ba wani abu mai wahala za ka yi ba, son samu dai kowanne ma abin da aka samu dai ka samu busasshen sa. In ba ka samu busasshen sa ba, za ka iya samun ɗanyen nasa sai ka shanya shi ya samu ya bushe. Bayan ya bushe, dukansu guda ɗaya zuwa guda biyun ka same su, to ga abin da za ka yi da shi domin ka ji daɗin sauran samun su. Ba wasu abubuwa da ka yi mai wahala ba. Tabbas sun bushe za ka iya samu ka samu turmi ko ka samu dai abin niƙawa ne. In ka samu turmi ka daka shi, ba kowa san turmi ba da Hausa ko? To ina ga dai mutanen Bauchi da sauran Kano da sauran arewacin Najeriya kowa zai san turmi dai abin dakawa. Ko kuma ce dai a faɗi turanci ka samu blender abin da yake markaɗa abu, to ya markaɗa maka shi. In ka same shi sai ka daka shi ya daku. In yayi gari ba komai za ka nema ba, za ka samu zuma. Zuma fa kashi-kashi ne, akwai zuma asalin mai kyau, akwai zuma ta kasuwa. Kamar ka je ka samu asalin zuma mai kyau, sai ka samu ka haɗa kuma ka gauraya shi, ka yi grating ɗin shi domin mutane su yi amfani da shi da yardar Allah kan ka samu asalin zuma mai kyau. In ka gauraya shi ba komai za ka yi ba, illa garin Allah ya waye ka gama haɗa shi kenan.
Na farko, citta mai koko. Na biyu, namijin goro. Na uku, zuma. Idan ka samu wannan sai ka haɗa su gu ɗaya, ka haɗa su gu ɗaya, sai ka gauraya shi, ka gauraya shi, ka yi diluting ɗin shi, ka tabbatar ya gaurayu, sai ka sha rabin cokali da safe, haka ka sha shi da yamma. Insha Allah ka ɗauki tsawon lokaci kana yin wannan zuwa sati 3 ko mu ce zuwa wata guda ka ɗauke kana yi, insha Allah za ka yi nasara kuma za ka ji daɗi fiye da yadda ba ka tunani. Amma kuma shi wannan maganin bin jini yake da jijiyoyin jikin mutum, ba za ka sha sa lokaci guda ba ne ka ce ka samu biyan buƙata ba, sai ka samu wajen sati ma bai fara bayyana a jikinka ba. Dan ya tabbatar ya bi jikinka ta ko'ina da ko'ina sannan ya fara maka aiki. Da fatan dai duk mutumin da yake jin wannan ya ji yadda zai haɗa kuma yadda zai yi amfani da shi da yardar Allah. Shi ne wannan fa'ida tamu za mu ba ku ita a kan sabis. Sannan kuma tare da mutum da yake son gabansa ya zama ƙato da kuzarin, zai samu nono ko madara ya zuba rabin cokali yana sha. In ba zai iya shan sa haka ba, zai iya sha rabin cokali a madara ya sha haka ya sha da daddare. Shi ma dai haka zai taimaka kuma za a ji daɗin wannan amfani da shi da yardar Allah. Sannan muna tunatar da mutane, duk mutum da yake lazumi da shi tsawon wata guda, to zai biya wani ma labari ba ma ni ba, zai biya wa kansa labari, zai ba kuma ɗan uwansa labari akan wannan fa'ida da muka ba shi da zai aiki da ita. Da fatan dai duk mutum da ya ji wannan fa'idar zai ƙoƙari ya jarraba, sannan kuma ya ji abin da ya ji sai biya wa mai gida, uwar gida ta ce maka "You are welcome, babban mutum." Fatan alheri gare ku ga dukkanin wannan fa'ida ta shi kenan abin da za mu taƙaita a cikinta, ba za mu bari bidiyon ya tsawo ba. Sannan kuma ta mutane, duk mutum da shigo sabon shigowa cikin wannan channel namu ne mai albarka, da yi ƙoƙari ya yi subscribe. Sannan bidiyon namu ya burge ka, za ka yi da like. Sannan kuma za ka yi sharing. Shi ne abin sadaka za ka yi wa kai Annabi Rahama salati. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin sanar da 'yan uwanka, shi ma sadaka ta jariya ne, ka tura 'yan uwanka su amfana da shi ta hanyar Facebook, WhatsApp, Instagram da Twitter da sauran social media, ka tura shi zuwa ga 'yan uwa su amfana. Domin shi ne abin sadaka da muka cika mu, ba mu buƙatan kuɗinka da komai, shi ne ka share ɗinsa sauran 'yan uwa group. Sannan kuma mata da mutane da suke da matsaloli daban-daban za su tuntuɓar mu ta lambar mu ta GSM. Kuma lambar tamu tana yin WhatsApp, duk lokacin da ka shiga za ka yi WhatsApp da lambar mu. Za ka yi tuntuɓar mu ta wannan hanyoyin sadarwa da yardar Allah. Mata ta da mutane, a cigaba da ƙoƙari akan wani aiki na alherin taimakon 'yan uwa musulmi da dukkanin matsaloli da suke addaban 'yan uwa baki ɗaya. To a nan za mu tsagaita da yardar Allah. Allah ba mu sa'a kuma Allah taimake mu. Allah ba mu ikon ci gaba da taimakon 'yan uwa baki ɗaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.